Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo. ‘Yan uwa, muna da matuƙar darasi da yawa akan WhatsApp, sannan kuma da Facebook gaba ɗaya. Sannan kamar yadda kuka sani, wannan channel ne wanda ake gudanar da abubuwa da yawa dangane da technology, abin da ya shafi tutorial dai baki ɗaya. So amma kafin mu wuce, ɗan uwa, muna da buƙata a gurinku. Ɗan uwa, ina roƙonka, idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, ka taimaka kai mana subscribing kafin ka wuce zuwa kallon bidiyon. Bayan ka taɓa subscribing, za ka taɓa alamar wannan ƙararrawa. Bayan ta fito maka guda uku kamar haka, sai ka taɓa wannan ta saman wacce aka rubuta all. Ɗan uwa, hakan shi zai baka damar ganin duk wani sabon bidiyo da na ɗora a wannan channel ɗin. So masha Allah, bayan mun tafi cikin darasin mu kai tsaye, a yau za mu kawo muku wani application ne dangane da WhatsApp shi ma. Sannan kuma insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ka rage shan data kuma ka clear ɗin duk wani datti da yake cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu za mu tafi cikin application ɗin kai tsaye, zai ɗora maka bidiyo kamar ya kai minti 3 zuwa 4, kai har minti 10 zuwa 30 ma in kana buƙata za ka iya ɗora a status ɗinka. So a karan farko dai shi za mu fara nuna kafin mu nuna muku gurin da za ku je ku goge wannan datti na ainihin wayanku kenan. Da haka mu tafi cikin application ɗin kai tsaye. So amma kafin mu je cikin application ɗin, za mu tafi Play Store domin mu nuna muku yadda za ku yi download ɗinsa, kuma za mu ajiye muku link ɗinsa a description. Ɗan uwa, bayan ka shigo cikin Play Store kamar haka, za ka taɓa gurin searching. Bayan ka taɓa gurin searching, za ka rubuta WFBS haka. So sai kai searching. Bayan ka yi searching, mu tunda muna da shi, kun ga ya nuna mana open. A kai da baka da shi, sai ka yi installing ɗinsa domin ya zo cikin wayarka. Bayan ya zo kan wayarka, sai ka taɓa open. Bayan ka taɓa open, ya kawo maka wannan fuskar, kai tsaye nan zai kawo ka. So za ku ga akwatuna ga su nan guda shida, guda huɗu a ƙasa, guda biyu a sama. So waɗancan guda biyu na saman kenan su ne guraren da za mu yi amfani da su, wanda duka muna buƙatar mu san me suka ƙunsa. So na farko dai za ku ga kibiyoyi nan guda huɗu sun taɓa, sun ce out split. So shi za ka taɓa. Ɗora shi wannan bidiyo kenan mu gani. Yanzu ga shi ya kawo mana bidiyon gaba ɗaya. Shi bidiyon minti 2 ne da sakan 25. So da haka za mu ɗora shi kawai, sai ka zo ƙasa za ka ga an rubuta out split. To kawai kan shi nan gurin za ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, already zai tafi ne, zai je ya hau kan story ɗinka ya yayyanka ma shi. Sai ka so sai mu zaɓa a wannan ai my status kai. So bayan mun taɓa, ya kawo mana nan. Kun ga ya kawo mana bidiyon nan. In kuka duba za ku ga nan ƙasa gashi nan ya yayyanka shi har gida biyar, ya yayyanka mana shi bidiyon. So don haka kawai ba wani abu da za ka tsaya kana abin nan, kawai kai tsaye kawai sai in za ka yi rubutu ne, to za ka yi rubutu haka. Misali kamar mu ce mu rubuta kawai abin da muke so kawai, adadin yadda za ka sa shi kan shi wannan ɗin kenan ya tsaya za ka saita. Afuwan, kada ku ga mun shiga gurin muna fitowa, mun shiga muna fitowa. Kawai application ne, sakamakon Muna amfani da datan mu, muna abin nan, muna kuma recording, shi sa dole ba zai ba mu yadda muke so ba. A kamar yadda kuka gani, yanzu za mu je gurin status ɗin da muka ɗora wannan bidiyo domin ku ga shin ya kawo mana shi gaba ɗaya kuma bai kawo mana shi ba, ya yanka mana shi ko bai yanka mana shi ba. So ba a wannan status ɗin muka ɗora shi ba, a WhatsApp ɗinmu ne ɗayan. Da haka bari mu shiga wancan ɗin. Bayan mun shigo haka, yanzu sai mu taɓa kan status ɗinmu. Yanzu gashi mun taɓa status ɗinmu. Kawai yanzu in muka taɓa kan status ɗin kai tsaye, bari mu ɗan rage ƙara saboda zai iya affecting ɗin. So za mu taɓa kan status ɗinmu. Kun gan shi. Yanzu ka duba a sama za ku ga gashi nan a 1, 2, 3, 4, 5, kamar yadda muka yi magana ya yayyanka mana shi. Kun gani? Duka. So wannan dama ce ɗan uwa wadda za ta baka a damar ganin duk wasu abubuwa ka saita su cikin lokaci, shi kuma zai saita maka bidiyon ka ba tare da ka zo kana ta faman ɓata lokaci wajen ɗorawa, ka ɗora wannan ka yanka wannan, ka ɗora wannan ka yanka wannan ba. Yan uwa, ƙarshen wannan a darasin application ɗin kenan. Da haka za mu fita mu je a da farko. Bayan ka shigo WhatsApp ɗinka kamar haka, idan ya buɗe sai ka zo ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda, storage and data, kawai shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, so nan gurin ƙarshen saman nan na farko za ku ga sun ce manage storage. So nan gurin magana ta gaskiya mutane suna sakaci da shi, kuma bai kamata a ce ana yin sakaci da irin guraren nan ba. Saboda me? Saboda a nan gurin za ka iya samun matsala a memorin ka, ko na kan waya ne ko kuma abu da ya kamata haka. Matuƙar ka kasance mai yawan amfani da WhatsApp, ya kamata ka kiyaye da wannan gurin. So nan gurin za ka taɓa, in ka taɓa kan group ɗin da kake ko kuma wanda kuka yi chatting da shi, za ka ga wani abu mamaki. Yanzu in kuka duba kun gani nan duk voice ne. In kuka duba nan ɓangaren WhatsApp, ba za ka ga wannan sound ɗin kamar haka ba, sai dai idan ga nuna maka wasu lambobi O P O O O P O P T T F F ne ko H ne da sauran abubuwa makamantan haka. To gaskiya yana da kyau a ce ka riga goge shi a duk lokuta lokuta, ba wai an ce lalle sai kullum ba, a duk lokaci lokaci. So in kana so ka goge, kawai sai ka taɓa wannan alama ta select all ɗin nan, wannan tick ɗin kenan, wannan ɗan inbox ɗin. So kawai zai gaba ɗaya zai ma tick ɗin kansa. Kawai in ka so sai ka taɓa wannan ɗan wannan yar akwatin nan ta dustbin, sai ka taɓa ta, kawai sai ka yi delete. So kana goge a farko da dama dai saman za ka ga sun rubuta 6.7 MB wanda shi wannan abin yake ci. So kana gogewa zai baka damar ya zama gurin ya zama normal ne, ba zai koma ma abin nan ba, sai dai kwabo a maimakon na kwabo ɗin ma na MB. So don haka ɗan uwa, kai ma za ka iya yin waɗannan abubuwan. Kuma kana gogewa da ka dawo nan gefen, za ku ga ya nuna maka normal, gashi nan a gurin memorin ka ya ɗan samu sassauci wajen takurwa. So da haka a nan muka zo ƙarshen wannan darasi. Yan uwa, kada ku manta da Allah ku ci gaba da yi mana subscribe, sai mu tara a bidiyon mu na gaba wanda insha Allah za mu kawo bidiyon da ya fi wannan a muhimmanci akan ka san menene ma za ka yi amfani da datar da za ka yi amfani ko adadin datar da za ka ci a rana. Za mu kawo wannan domin kullewa ko kuma saitawa. Sannan kuma bayan mun gama da ɓangaren WhatsApp, za mu shiga a Facebook insha Allah. Sai mu tara a bidiyo na gaba.